Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cike da jimami Gwaggo ta ce, ya sanar da kai wani abu ne? I, cewa ya dakatar da shi daga aiki a kamfaninsa. Wai kuma ni ya damƙa wa kujerarsa. Hankalina ya tashi. Wani laifi ne haka mai girma Samir ya aikata, Hajiya? Ba a iya nan hukuncin ya tsaya ba, Afdal. Dadinku ya ƙwace komai da ya mallaka wa Samir. Ɗazu kuma na ji yana waya da wani yana cewa a datse asusun Samir ɗin na banki. Cikin sanyi da mutuwar jiki Gwaggo ta faɗi hakan, sannan ta ƙarashe da matsar ƙwalla. Abdal ya ce, subhanallah, wai me ya aikata ne da tsanani, Hajiya? Ta ja hanci ta ce, Abdal, ashe daman Samir yunƙurin kashe yarinyar nan yake yi kullum shi ne ka ɓoye mana? Me yasa baka sanar da ni ba idan ba za ka sanar da dadinku ba? A tsorace ya ce, wace yarinya kenan? Matarsa mana, Maryam nake nufi. Ya zaro idanu ya ce, me ya faru da har ake zargi yana yunƙurin kashe ta? Gaskiyar magana Samir ba zai iya kisan kai ba. Ta gyara zama ta numfasa ta ce, Abdal, ba zargi ba ne. Ni da dadinku da Amir muka ga hakan da idanunmu. Ba don Allah ya taƙaita mana masifar ba, da yanzun tashin hankalin da muke ciki ya wuce duk tunaninka. Allah ya taƙaita, yarinyar suma ta yi kawai. Inna lillahi, wai Maryam? Wai ya aka yi hakan ta faru? Nan dai Gwaggo ta zayyane masa komai ta ƙarashe da rushewa da kuka. Abdal yana girgiza kai ya ce, ba Samir ba ne Gwaggo, wallahi ba Samir ba ne. Na san abin da abokina zai iya aikatawa. Ni kaina tunanin abin ne ya dame ni. Na kasa gaskata abin da idanuna suka gane min. Yanzu haka daga wajen Samir ɗin nake. Ta sanar da shi abin da ya faru a zuwanta gidan har sau huɗu da yadda suka yi da shi a waya. Sai ga hawaye suna bin fuskar Abdal. Maganar gaskiya yana ƙaunar Samir, yana matuƙar tausayin shi. Wannan abu da ya jarabtu da shi a rayuwar shi. Ya goge hawayen ya ce, Gwaggo, ki gafarce ni ban sanar da ke a kan lokaci ba. Domin hakan abokina ya buƙata. Yanzu zan sanar da ke halin da Samir ya tsinci rayuwarsa a ciki. Ina da tabbacin ke za ki kalli abin da fuska mai kyau. Ko da Dad ba zai yarda ba, na tabbatar ke za ki yarda. Ka yi maganarka Abdal. Zan amince da kai insha Allahu. Damuwata Samir ɗina. Ba zan jure shiga Samir matsala da ƙunci ba. A natse Abdal ya kwashe labarin Riya ya sanar da Gwaggo, amma ya ɓoye cewa sun yi zaman dadiro da Samir. Ya dai ce ita take son Samir ɗin. Har ya fara son ta saboda nace masa da ta yi, sai kuma suka samu matsala. To daman shi ba wani damuwa ya da ita ba, sai kawai ya rabu da ita. Daga nan ya kasance duk yarinyar da ya so sai ta kashe ta. Abin da ya jefa tsoro a zuciyar Samir kenan ma har ya haramta wa kansa son kowace mace, balle ta mutu a banza. Duk da a baya bai san me ke kashe 'yan matan ba sai akan Maryam. Duk abubuwan da suka faru bayan auren Maryam sai da ya sanar da Gwaggo, ya mata cikakken bayanin maganin da suka samo a gurin wancan malamin. Tun da aka yi wannan maganin ba su sake fuskantar wata matsala ba sai ƙananun matsalarsu da ba za a rasa ba, tunda ba auren soyayya suke ba, amma a 'yan kwanakin nan na ga wata shaƙuwa ta musamman a tsakaninsu. Har na fara zargin kowannensu ya fara son ɗan uwansa. Ba na kokwanto a kan haka. Wannan abu da kika ce ya faru, na tabbatar sai dai Riya ce ta biyo ta wata hanyar don ganin bayan Maryam kamar yadda ta yi iƙirari. Hannu a Gwaggo ta saka ta rushe da kuka tare da salati tana cewa, wayyo Allah Samir ɗina, me yasa baka sanar da gwaggonka abin da ke damunka ba? Allah ya tsine miki Riya, wallahi sai na ga bayanki, wallahi sai kin shiga bala'i fiye da wanda kika jefa ɗana. Tamkar yarinya ƙarama take kuka, Abdal yana ta bata haƙuri, can ta tsaida kukan ta ce, Abdal, tashi mu je, ko dai ita ce ta rufe min yaro, kar ta cutar da shi, mu je Abdal. Jikinta na rawa ta tashi za ta fita, Abdal ya bi bayanta. Kasancewar Amir yana tare da Maryam har suka fice bai san me ake ciki ba. Babu irin dukan ƙofar da ba su yi ba, amma babu alamar za a zo a buɗe. Don ko motsi ma ba su ji ba balle su saka rai. Kukan Gwaggo ya sake tsananta ta ce, Abdul, ka taimake ni, ka taimake ni, kar wani abu ya samu ɗana. Na tabbata Samir yana cikin gidan nan, yana ciki.
Cikin tausayawa Abdal ya kama hannunta yana tafiya ba tare da ya ce da ita komai ba sai da suka fice daga yankin Samir. Sannan ya ce, "Hajiya, ɗauko mayafinki mu je wani guri. Ba na so ki sanar da kowa. Yana da kyau mu yi taka tsantsan, kin san Riya matsafiya ce, dole sai muna kiyayewa. Matuƙar ta gano akwai wani shirin, za ta iya ɗauke shi ma." Da muryar kuka ta ce, "Insha Allahu ba za ta taɓa yin nasara ba. Sai ta bar min yarona ya yi rayuwar farin ciki. Ka jira ni a nan, ina zuwa." Da sauri ta yi cikin gidansu, ba ta bi ta kan su Amir ba, ta ɗau hijab da jaka ta fice a hanzarce. Ba ɓata lokaci suka nufi rigar Arɗo Buba, gidan wani abokin wasan Abdal. Dan sai daga bayan zuwansu gidan wancan malamin kafin ya tuno da abokin nasa Ja'e. Lamarin Maryam da Amir kuwa, tun da ya shiga gurinta yake ta bata labarin dariya cikin salon yaudarar da ta yi tasiri a kanta, wurin hana ta ci gaba da kukan da take yi. Kamar yadda suka saba a baya, barkwancinsu suka ci gaba da yi, tana ta dariya. Ya ƙura mata idanu ba tare da ya ankare ba. Maryam ta kasa jure wannan kallo, ta kaɗa masa yatsunta tana cewa, "Malam, ya dai? Kar fa ka cinye ni da wannan kallon naka." Ya sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanu ya murmusa ya ce, "Maryam, ke ta daban ce. Ba ni da ikon jayayya akan abin da zuciya take da muradi. Kasancewar ita take sarrafa idanuna. Shi ya sa ba ni da ƙarfin dakatar da su daga kallon ki." Gaban ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi. Ta masa wani irin kallo tare da faɗin, "Ban fahimce ka ba Amir, me kake nufi?" Ya sake ƙura mata idanu yana tunanin abin da ya dace ya faɗa mata. Ba tare da ya tantance abin da zuciyarshi ta bashi a matsayin amsar tambayar ta ba ya fara faɗin, "Maryam, ina mai neman afuwarki, na san na yi kuskure, ba don wannan kuskuren da na yi ba, da yanzu kina cikin jerin matar da suka yi dacen samun mijin wuce sa'a a cikin matan duniya. Mijin da yake ƙaunar ki, mijin da zai iya nuna ki a cikin mata biliyan ya yi alfahari da ke. Mijin da zai samar miki da kafaɗar rarrashi da goge hawayen da zuci da na zahiri. Mijin da kowane sakan zuciyarsa take bugawa da tsananin ƙaunarki. Maryam, haƙiƙa ita soyayya jarabawa ce ga kowace zuciya. Cin jarabawar ita ce cikar buri tare da yin nasara. Rashin cinye jarabawar kuma tamkar faɗuwa ne ba tare da cimma nasara ba. Ƙauna tamkar kibiya ce da take dukan zuciya ta sanya shauƙi da ishƙi da tsananta muradi. Ƙamshin so ya zarce turaren muski. Haskensa tamkar lu'ulu'un da yake adane a fadar sarauniyar duniya Nana Bilƙis. Maryam, soyayya da ƙauna sun makantar da ni. Makantar da ba na iya ganin komai sai abin da zuciya take so. A kan hakan zan iya yaƙi gari da gari. Zan iya fuskantar kowane jarumi gurin ƙwato wa zuciyata ‘yanci tare da mallaka mata abin da take so." Ya ɗan tsagaita idanunsa a kanta, ta yi murmushi tana gyaɗa kai ta ce, "Amir, wace ce haka kake yi wa irin wannan so? Gaskiya ita kam kakarta ta yanke saƙa, don Allah faɗa min wace ce?" Kai tsaye ya ce, "Ke ce Maryam. Na dawo da ƙarfin yaƙi a kanki har sai na farauto igiyoyin mallakarki uku ras a kan kafaɗuna. Ina nufin zan yi yaƙi in ƙwato ki daga hannun ɗan uwana Samir. Don Allah Maryam, kar ki ban matsala. Zan iya mutuwa matuƙar kika yi jayayya a kan son da nake miki. I really really love you." Wani irin dirar aradu ta ji a zuciyarta, ta waro gaba ɗaya manyan idanunta. A gurin Amir sai ya ga ta ƙara kyau. Ya mata wani irin kallo mai cike da ƙauna ya ce, "Ki min afuwa my love, kar ki yi tunanin Samir ya zama tarihi a rayuwarki. Tamkar mafarki kika yi, yanzu kuma kin farka. Ki min adalci ɗaya. Ni ba Samir ba ne, Amir ne wanda zuciyarsa take cike da soyayya." Yana gama faɗin hakan ya tashi zai fice daga ɗakin, ya juyo ya tsaya a bakin ƙofar ya ce, "Ke kin fi gimbiyar Faliyaram, you are the only everlasting queen in my heart. You are the queen of my heart." Ya buɗe ƙofar ya fice, ta bi bayansa da kallo kamar doluwa, idanunta kamar za su zazzago. Daman ga mutuniyar tamu da manyan idanu. Zaune Gwaggo da Abdul suke a ɗakin Ja'e yayin da suka gama zayyana masa halin da ake ciki. Ja'e ya gyaran murya ya ce, "Gaskiya yaronku yana cikin wani hali, Hajiya. Amma ku bar ta. Zan raba tsakaninsu har abada, ba dai taƙamarta tsafi ba. Za ta sha mamaki, ku bari zuwa gobe zan zo."
Kafin ya ƙarasa maganarsa Gwaggo ta tsare shi da cewa, don girman Allah bawan Allah ka taimake ni, kar ta kashe min Samir. An taɓa soyayya dole ne? Ba ya son ta malam, mai zai yi da arniya ko da bai da aure? Balle yanzu ga matarsa nan yarinya natsatsiya surukar arziki. Kar ta jefa shi a duniyar zina. Ta ƙaƙaba wa Samir wata muguwar cutar. Tausayinta ya kama Ja'e ya ce, shi kenan Hajiya, bari in shiga ciki in fito sai mu tafi. Godiya ta dinga masa kamar ta kwanta a ƙasa. Maganganun Amir tamkar guguwar kaka suka zama a gurin Maryam. Ji take yi kamar ana waiwaina ta a sararin samaniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dinga nanatawa har ta samu sauƙi daga ɗimuwar da ta shiga. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ji zufa na tsatstsafo mata. Gaba ɗaya kanta ya ƙulle, ta rasa manufar zuciyarta akan abin da ya dace, domin kuwa wata saƙa take saƙo mata ta daban mai tarin sarƙaƙiya. A hankali ta tashi daga inda ya bar ta, ta koma gado ta kwanta tana kallon sama. Sai ga siraran hawaye suna bin kumatunta. Abdal da Gwaggo da Ja'e ne suka fito daga motar, yayin da Ja'e ya bi gidan da kallo ya girgiza kai ya ce, wa iyazu billah. Wannan bala'i da yawa yake. Ga dukkan alamu wannan yarinya shahararriyar matsafiya ce kuma tana cikin gidan nan. Ja'e, ya aka yi ka gane tana cikin gidan nan? Ya murmusa yana kallon Abdal sannan ya ce, ka ɗauka ni kai ne da zaman birni ya ƙwace musu al'adunsu? Kai ma ka san Baffa ko? To gado na yi. Ina iya kallon duk abubuwan tsafin da ta girke su a kowane lungu na gidan nan. Kai, ko aljana ce wannan yarinya zan iya ji da ita, balle mutum ce, sai tarin shaiɗana. Shi ya sa ake son yaranmu suke fita sha'anin irin waɗannan. Kin ga wannan shegiyar, ba don kun gano komai da wuri ba, waccan tukunyar da take rataye ba za ta taɓa barinsa ya yi sallah ba. Kai, in taƙaice muku, ta mayar da shi arne yanzu haka. Daga Gwaggo har Abdal dafa ƙirji suka yi suna salati. Gwaggo ta rusa kuka tana cewa, Samir ɗin, Allah ka kuɓutar min da yarona daga wannan baƙar azzalumar. Ki kwantar da hankalinki, za ki ga yadda zan yi da ita yanzun nan. Dole ta bar rayuwar Samir har abada ko kuma ta yi ta rayuwarta. Kashe ta kawai Ja'e, ka kashe mana shegiyar yarinyar nan, in ji Gwaggo. Ki kwantar da hankalinki, kar ki damu, mu shiga ciki kawai. Suka rankaya suka shiga cikin gidan, da shigarsu suka fara jin wata iska mai ƙarfi tana karkaɗa komai na gidan. Iskar bata daɗe tana kaɗawa ba suka ji ana ta kwashewa da dariya. Gaba ɗaya Abdal da Gwaggo ruɗewa suke, musamman da suka ji ana cewa, da kyau Ja'e. Ka kyauta da ka zo da niyyar kawo ƙarshen sarauniyar duniyar tsafi. Ka sani, ni fa tsafi gadon gidanmu ne. Kai ko abin da ka gada ita ce sandar kiwo. Kai ko abar da ka gada ita ce sandar kiwo, da me kake shirin yaƙar matsafiya irina? Ka koma kawai ka ƙara shiri, don a yanzun tausayi ka fara bani. Riya ta wuce ƙaramin tunaninka irin na mazauna cikin shanu a daji. Ta sake kwashewa da wata dariyar, gaba ɗaya ta cika ko'ina da mummunan sautin muryarta. Ki daina auna ƙarfin da kika hango shi daga nesa. Idan kin isa, ke sarauniyar duniyar tsafi ce, ki bayyana kanki ki fuskanci ƙaramin alhakin da kike tunanin bai kai a tanka masa ba. Ta sake kwashewa da dariya sannan ta ce, ba a umartar riya, ka juya kawai idan kana son ci gaba da rayuwa. Ai ba a yi Ja'e don ya juya baya ba, don tsoron namiji ba. Balle ke mace ƙaramar mara kunya, idan kin isa ki hana ni bayyana ki ta ƙarfin ikon Bafulatanin da kika raina. Zan gwada miki kwanan daji. Ba a banza Bafulatani yake yi ba. Hannu ya sanya a aljihunsa ya ciro wani abu siriri kamar asuwaki. An ɗaure samansa da farin ƙyalle, ya ciro ashana ya kunna a jikin farin ƙyallen. Nan da nan ya kama, hayaƙi ya fara tashi yana kewaye ko'ina. Bige-bige suka fara ji kamar ana kokawa. Abdal da Gwaggo duk sun firgice amma ban da Jarumi. Ba a yi minti 10 da kunna wannan hayaƙi ba sai ga Riya ta bayyana a gaban Ja'e a ɗaɗɗaure. Kanta a sunkuye Abdal da Gwaggo suka ja baya suna zare idanu. Musamman yanayin da suka ganta cikin kayan tsafi. Ke ƙaramar mara kunya, ɗago ki kalle ni.
Ta ɗago amma idanunta a rufe suke ruf. Ya buga mata tsawa yana cewa, ki buɗe min idanunki yanzun nan. Ta rushe da kuka ta ce, ka bar ni da tsafi na, matuƙar na haɗa idanu da kai zan rasa komai, tsafi gadona ne. Idan na cire rigarsa zan bar dangina har abada. Ki buɗe idanunki na ce. Ja'e, ka bar ni. Na maka alƙawarin fita daga rayuwar Samir har abada. Ban yarda ba, ki kalle ni. Babu abin da zan miki, ina so ki min alƙawari yayin da kike kallon cikin idanuna. Za su kashe ni fa Ja'e. A nan ma matuƙar kika ƙi buɗewa zan birne rayuwarki har abada. Damar ƙarshe zan baki, ki buɗe idanunki Riya. Tsawar da ya daka mata ya sanya ta buɗe idanun da gaggawa. Tana buɗewa kuwa Ja'e ya watsa mata garin maganin da yake hannunsa. Ta yi wata iriyar ƙara mai tsananin ƙarfi, sai ƙarar fashe-fashen abin da ba sa gani da suke ji yana tashi a cikin gida. Tsawon minti 5 tana kururuwa yayin da abubuwan nan suka ci gaba da fashewa. Can suka ji shiru yayin da ita kuma ta zube a ƙasa tana numfarfashi. Kin tarwatsa dukkan sharrin da kika birne a gidan nan da kanki. Yanzun ina Samir? Murya a wahale ta ce, ka cuce ni Ja'e, ka cuce ni. Samir nake so kawai, kai kuma rayuwata ka far maka. Ka raba ni da family na, me yasa? Ba tambayar da aka miki ba kenan, don ubanki ina ɗana yake, shegiya la'ananniya? Har abada ke da ɗana, ki ɗauka mafarki kika yi, yanzu kuma kin tabbatar da kin farka. Dan ga ni nan uwar Samir na ce wallahi ba za ki sami yarona ba, ina kika kai min shi? Samir ne suka ji yana cewa, Gwaggo, me yake faruwa a nan ɗin? Suka kai dubansu gare shi, da gudu Gwaggo ta ji ta yi wajensa ta rungume shi tana kuka. Da mamaki yake bin Abdal da baƙon da kallo. Bai ma lura da Riya ba, cikin sanyin murya ya ce, Gwaggo na, me aka miki? Abdal, me ke faruwa, ina Maryam da Amir? Ko har ya tafi yawo? Samir, waccan la'ananniyar ce take son ganin bayan farin cikinmu. Ita ta saka ka ka kusa kashe Maryam da hannunka. Ya kalli Gwaggo da matsanancin mamaki ya ce, Maryam? Ni kuma a'a, ba abin da na yi wa Maryam. Yanzun haka na san tana ɗaki, mu je ki tambaye ta. Wallahi ban mata komai ba. Ita ta ce miki na mata wani abun? Cikin tausayin ɗanta ta nuna masa Riya ta ce, duk abin da ka aikata ba a cikin hayyacinka ba ne Samir. Ga wacce ta sauya ka can, Riya. Ya bi inda Gwaggo ta nuna da idanu ya ce, Riya. Ya tsaya yana kallon ta yana tunani. Fuskarsa ta fara sauyawa zuwa tsananin fushi. Ya yi saurin janye Gwaggo daga jikinsa ya nufi su Riya a fusace. Hannayensa ya sanya ya cakumo ta ya miƙar da ita tsaye, jiki na rawa ya ce, ina matata Riya? Kar ki kuskura ki ce kin kashe ta, don na rantse ba za a taɓa gane gawarki ba. Ko da za a yi tsawon shekaru ana duba ta. Ina kika kai Maryam? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.